Zuwa ta kawo mun wanda baka san ci ba baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. In ka kare shawo rago kuɗin in bata, in zare zaren in bata, in ce ta je ta yi girki. Kuma a hakan ma kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. To daga yau ke kuma zan dawo kanki. Na rantsi da Allah duk kayan da ya tsaga ya ce zai siyar, in te ba ki kira ni kin faɗa in ba a kanki zan wuce ba, Allah ya tsina. Kai ka kiyaye haɗuwar mu da kai ta biyu.
Sani yaya.
Aisha, ke ce ke tafiye da rana Allah ya kawo ofis?
Na'am. Yi wallahi Allah. Da su fata mun same ka lafiya.
Lafiya kalau Aisha.
Dama yaya bikin nan ne da ya taso. Dama zan a buga invitation ne. Shine nace bari na zo ka ɗan taimaka mana saboda yanayin dina da za mu yi.
Aisha kenan, ku dai kullum in biki ya taso ba ku rabuwa da tsaraba-tsaraban nan naku na mata. Dinner, party, invitation card da sauransu. To, shikenan. Amma ni da na so a ce a bari in zo ni da kaina in bincike a kan shi. Kin san aure fa ba abu ne na wasa ba. Musamman ma kin ga matasan nan na yanzu. Mutum bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, bai da wani ƙwaƙƙwaran ƙarfi, amma zai zo ya ce na son aure. Anyway, yake na yi waya da Hajiya ta ce da ni sun kira sun bincike shi babu matsala da sauransu. Na san kuma da abin da Hajiya ta yi, insha Allah babu matsala. To, amma Aisha, shi wannan miji da zaki aura, mecece sana'arsa? Sana'ar me yake?
Yaya, aiko yana da ƙwaƙƙwarar sana'a. Yana yin business ne tsakanin Kano da Kaduna, kuma ya ce mini har Dubai yana fita yana saro kayayyaki. So wannan shi ne sana'arsa.
Kuma kin tabbata?
Yaya, haka yake.
To, shikenan Aisha, kar ki damu. Da dai na so a ce a bari in zo ni da kaina in sa lokaci don in shirya wa auren nan naki, a yi hidima yadda ya kamata. Dan na so a ce ni da kaina zan zo in ɗau dukkan wata ragama da ta kamata a ce ta ɗaura auren nan, amma anyway, kin san ni ma kwanan nan na yi siyayya, na kashe kuɗaɗe da yawa a harkar kasuwanci na. Babu kuɗi sosai a ƙasar to, amma tun da kin yi tattaki kin zo da kanki, bari in duba in gani ko da samo miki ko da ƴan 200,000.
Yaya, 200,000? 200 fa yaya?
Aisha, 200,000 to me 200,000? Ai na gaya miki na so a ce da kaina na sa lokaci a shirya ma bikin nan naki.
Taɓija, 200,000? Kai, amma na ji daɗi. Ta, ai ni a hakan ma na gode yaya. Haba, 200,000?
Allah Aisha.
Allah.
To shikenan Aisha, Allah ya nuna mana insha Allah zan baki 200,000.
Amin summa amin, na gode yaya.
Aisha ne yanzu Aisha an girma za a zama 'yan mata.
Ah, to
Ina kuma za ka da kayan nan a hannu?
mai gidana ne ya kira ni za mu yi tafiya, kuma tafiyan nan za mu iya yin sati ɗaya ko sama da haka. Kuma ni yanzu kuka yanzu dai gaba ɗaya abin da ya rage a cikina kwata-kwata nake da shi kenan. Gashi nan sai ki abu na ɗinsa kuma leji za mu iya wuce.
Mai gida, za ka yi tafiya har sati guda, za ka ɗauko 1,170 ka bayar da ka yi tafiya?
1,170 ne.
Kuma ga shi nan ba shinkafa ba taliya babu komai a cikin kicin nan sai garin masara mai gida.
To garin masara yanzu kya rena garin masara? Haba me ta annabi, ki rena garin masara? Masarar nan da kike gani kin ga ana yin dan malele, ana shashshaka, ana dambun tsaki da shi, ana yin fatan fate. Yanzu ba za ki samu ki ɗan yi maleji ki yaran nan su riƙa shan fate ba lafiya kina ji ba ko tuwo kika dama shikenan garin masara abinci ne. Mu da za a fita nema ba bakin rai bakin fama ba a san aya zan dawo ba. Saboda haka yanzu tunda mai gida ya kira Tafiya zan yi, sai a yi min afuwa, sai na da wannan ajalabta. To ana wata ga wata. To ni fa na gaji. Makarantar ta Muhammadiya tuni da ta nake da inda makarantar addini ce kyauta ake karatu. Sai kuma malaman su ba kyauta aka biya musu karatun ba, kawai sai a wani koro kuɗin. To kun yadda za a yi, ni fa ba ni da wani kuɗi, ku shiga ciki ku zauna da Allah, sai in cire kuɗin da ana mai da ku ta makaranta.
Mai gida 200 ma ba za ka biya ba?
Haka ake yi haba dan Allah. To yanzu fi sabilillahi karatun Muhammadiya ba za a yi dan Allah ba, shikenan sai a wani ɗinsa ku je ku zauna, in na da ana samu canza muku wata makaranta, ba zai yiwu ba. Malaman nan ko akwai Allah a ransu.
Mai gida 200 ce fa kawai kuɗin watan nan mai gida. Ka kasa biya, haka ka cire su a karatun boko, kuɗin school fees ka kasa biya mai gida.
To bara ki ji, mu iyayenmu a bakin a ci balbal aka riƙa biya mana karatu. Shi karatun nan fa ina ga miki zamanin boko ɗin nan, wai shi yan banda ma wani abun nan din mutanen da ko da ma an kai su gabas su samu Qur'ani. Nawa ne su ɗauki kwanan bara in sai musu akwatu su tafi gabas su dinka yin karatu. Amma ni wannan abun fa ni na gaji, ba zan iya ba. Menene wani haka abun din su kuɗin Muhammadiya kyauta ake yin karatu, gabas ake zuwa a yi karatu. Sai a zuwa abin da
To mai gida dai ga yarinyar nan na kai ta asibiti. Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata. Ya kamata a kula da yarinyar nan mai gida, tana jin jiki.
mai sunan uwata. To sannu mai sunan uwa jikin ne. To abin da zaki ba magana asibiti ba. Isa zamani ya zo wani iri, ko sai ku ce ku tafi asibiti. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi, kayan wayo suke yi ko su karɓa kuɗin mutane. Rawaya da munjiriya, kina ji ko? Ki jiƙa mata rawaya da munjiriya, ki ɗan saka a ɗanjan algaru, sai ki haɗa mata da wannan abu isan makarho, ki dama ki dafa, a samu ganyen rai ɗore sai a dafa a yi sirace, ki mata wanka ki bata ta sha, garau za ta yi. Ki sa yaran nan su je can kusa da tafasa su tsinko ganyen zogale a dama shi, ina gaya miki wani abu a dafa a dinga bata tana sha lafiya da mu ɗin nan duk da wagan mu haka da ƙwarin mu ganyen ni a gaban kakata dame take mu ina sha. Ga ni yanzu yaran yanzu sun kai ƙwari na, kin ga ni dumurmur da ƙarfi na.
Yanzu mai gida a ina za mu samu?
Yaran nan su je can na gaya miki bayan gari, gashi nan akwai tafasa a nan, akwai rai ɗore, akwai ɗan abun da ɗin tumfafiya, su tsinko su zo ki sa ki yan dabaru, ganyen lemon tsami da ganyen goba da nan abun da ɗinsa a sa ijjar kanwa da kin jika kin bata za ki ga tana gudu. To wannan shine magana iyayenmu na da da abun da suka rayu. Rai ɗore ɗin nan ana kwaɗansa a sa ƙuli, ana dama shi a sashi, ana kan yi fate da na tsaki, ba ki dan aje irin tsaki na dawa ki mata ki hada, ana samun sare dore ɗin nan za ka yi mata fate da shi ta sha, za ki ganta da murmur. Mu iyayen da a haka muka rayu, abincin mu kenan, ai mana talge mu sha, ai mana dambun tsaki mu ci da dare dore, sai ka ganka lafiya kalau. Shi sa yaran yanzu da gansu ba lafiya, ga mu dumurmur. Wannan abin za a yi, ki jika mata itan makarho da ganyen sabara da rai dore, ki jika mata ka hada da yar kanwa ki dafa ki bata, kafin da za ki ga tana tsalle tana gudu. Da kin bata rai dore, kin jika ruwan magani wannan zogale kin bata, da tana ma ta samu sauƙi. Yawan taba ganin irin wannan abu ba kuma abu da dinsa kin gani. A samo zogale ki sai da yaron nan ya fita bakin nan wajen gefen tafasan nan ya tsinko zogale a jika a bata. Da me zan ji?
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka taimake ni ceto ran mahaifiyata. Wallahi likita ya faɗa nan da awa 2 zan iya rasa ranta.
Awa 2. Ki yanzu saboda Allah ki tuna mahaifiyarki ita fa ta yi ɗawainiya da ke, ta ɗau cikinki tsawon wata 9 ta haife ki. Ki tuna irin wahalar gunan da ake wajen naƙuda. Ta haife ki, ta rene ki, ta shayar da ke, kin mata fitsari, kin mata kashi, babu irin wahalar da baki sata. Amma yanzu saboda Allah, baiwar Allah, akan dai ki ceci ran mahaifiyarki ta samu lafiya, da bakin ki fa yanzu kike gaya mu yan awanni kaɗan suka rage ki rasa mahaifiyarki. Ta yanzu Saboda Allah akan ki taimaka wa mahaifiyarki shi ne kika tsaya kike ta wannan abu. Ni ba wani abu ba na ce miki. Kawai fa na ce miki ki biya min buƙata ni ma in ji daɗi ke ma ki ji daɗi. Kuma gashi za ki ceci ran mahaifiyarki. Amma wannan kuɗin ba wani abu ba ne ba a wajena. 150,000 zan baki fin haka ma. Zan baki fin haka. Dan haka abin da nake so yanzu kwantar da hankalinki. Ki biya min buƙata. Kina ji na? In buƙata ta ta biya ke ma sai in biya miki buƙata ki yanzu nan sai a je a ba da wannan kuɗin sai in baki fin haka. Ki saki jikinki. Abin da bai wuce ki biya min buƙata ta minti 5 ko 10. Kai ba wani yawa 20 kawai fa shi kenan. An gama abin da za a
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk ne ba, ‘yar talaka bar kuka.
yi. Me na kuka kuma? Ni
To shi kenan Alhaji, kai dai yadda ka ga za ka yi da ni, in dai zan ceto ran mahaifiyata.
Oh, ni ba na son in yi abu cikin tashin hankali. Ni na fi son in zan yi abu in ga ke ma hankalinki a kwance, mai abin nan cikin fara'a, cikin farin ciki, ni in ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Amma kina ta wannan har ba ki kina ba ki je ki ta abin nan. Saki ranki, kina ji? Saki ranki. Yawwa, to ko ke fa? A'a, to kuma kin ga in za ki ci gaba da kukan nan, ki je ki nazari. In kin yi tunanin daga baya ko za ki iya dawo.
Sashen mutane da idanu ke kallo, bar dubar ba har kai barkwalo.
Kun kin fara murmushi ba, ɗan saki ranki mu gani. A'a, ɗan kyakkyawa kyakkyawa ma to waɗannan mutane. Ku sai mutum ya kama aiki, yana aikin alkhairi sai ku rinƙa damun mutane da waya. Ga babban yaro na ne. Wallahi shi ne, alamin ba. Wallahi shi ne, alamin ne. Mutum yana aikin alkhairi su kama kiran shi. Hello? Ku kuma ku san mutum yana aiki ba? Sai mutum yana cikin aiki ku kama damun mutane. Me ya kama? Me ya kama da wuta? Don kuma ku kai shi mata saboda sai yanzu suke ne sai ku sake asara.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Ni dai ina so a ce ka halarci gurin fatin nan.
To gimbiya, ni na riga na shirya abubuwa irin su walima a masallaci, saukar da la'ilu, saukar ishiriniya da sauransu. Za a haɗu da abokai a ci abinci, a yi karatun Ƙur'ani, a yi wa shi na tsara saboda yanayi. To amma kada ki damu, duk wani abu da shirye-shirye ba lalle in zo ba gaskiya. Amma dai duk mutanen da ya kasance zan turo su su zo, irin mutane na ba za a ba da kunya ba. Kada ki wani damu, za mu zo. Amma yiwuwar abin nan ɗinsa shi ne abin da nake ta gaya miki insha Allah. Amma dai ba wani abu, ba za a ba da kunya ba gimbiya. Ki kwantar da hankalinki, da abin da kike so a bikin nan za a yi shi. Amma kar ki damu, duk abin da ya
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Ok, dama duk wannan magana da kike gaya min duk wannan yaudara ce, duk wani wasan kwaikwayo kike min, ba ma da gaske kike ba, ashe wannan kike bi?
A haka na gan shi nake so. I love you.
Gimbiya, waye wannan?
Sweetheart, ka rabu da shi kawai. Wannan shine tsohon wanda muke tare da shi da na so ya fito mai aure kuma ya zauna yana taimun ƙarairayi shine London, shine Dubai, shine America. So
A hakan? Wai dama ba sadaka ya zo karɓa ba? Yanzu ke wannan za ki kalla ki ce zai aure ki? Kina kallon shi ya tara wani gammo a kansa, ya sako wandan kaninsa. Kai yanzu irin wannan kalle shi ba?
a haka dai ka
Kai ana yin zafi ka ɗauki wani rigar sanyi ka saka. Kin gan shi ba irin su aro kaya suke. Kai wannan an yi ana ba ɗan gareji ba ne?
Ni ma dai haka na gani.
Ba irin masu kwasan wayan nan ba ne?
Abin da ni ma na yi tunani kenan.
Wannan wandan ƙaninsa ne ma.
Ni ma sai yanzu na fuskanci hakan.
La ilaha illallah. Wannan to irin su ma ga miki an ga kayayyakin mutane suke ɗebewa a wannan ki ce wai shi zai aure ki?
Wallahi sweetheart na yadda.
Ayaya kalle shi ba. Kai wannan matata ce, daga yau kan ƙara ganin ka a nan zan marmashe ka. Na gaya maka in na kuma ganin ka a nan za ka yaba aya zakinta.
Kaga, Allah malam ka daina gaya min magana yanda kake so.
Ka san waye ni?
Waye kai jife ka? Ka sa wata tsohon hula da wata rigarka. Riga daban ta ciki daban, color riot kawai. Har ina magana kana wani magana.
Kaga, dakata. A haka na gan shi kuma a haka nake son shi. Sweetheart, I love you.
To, Ni kike wa ko? Ki jira za ki ga abin da zai faru a wajen bikin nan. Ni na gaya miki.
Sai dai in ga alkhairi, sai dai in ga alkhairi.
Ki jira ni. Za ki.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duka mutane ba, ‘yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai